Kin ganki fa. Gaba ɗaya kin canja, ba ma in kika falla kwalliyan nan.
Haka dai ka ce.
Wallahi in ba an zo nan ba ba a ganin. Sai an yi tattaki har gida.
Assalamu alaikum. Rukayya, wajen ki na zo.
Gani nan ai. Faɗa abin da za ka faɗa ana.
Dama ba wani abu ne ya kawo ni a kan maganar aurenmu ne. A ina ga tunda hakan ba zai canza komai ba, kuma kwanakin nan sun zo kusa. Ina ga gwara a zo a yi abin nan, tunda wannan larurar da na samu ba za ta hana komai ba insha Allah. Kuma Allah ya sa na fara samun sauƙi. Na ga ya kamata a ce in zo mu daddare magana.
Aure da wa? Da ni? Allah ya kiyaye. Kai, ni fa bari in gaya maka, tun da na je duba ka na ga yadda ka koma, wallahi ni da kai maganan aure ya ƙare. Ni Suleiman, bari in gaya maka, ni fa tun da na ga ka zama gurgu ko Allah ya kiyaye in aure ka.
Yanzu kina nufin ki ce saboda wannan larurar ta samu ba za ki iya aure na a haka ba?
Wallahi Allah ya kiyaye, me zan yi da gurgu?
Rukayya, duk irin soyayya da kika nuna min.
Ka ga fa Suleiman, ni fa ga wanda zan aura. Maruf, ga Suleiman. Man Suleiman, ga Maruf, wannan shine zan aura yanzu. Wannan shi zan aura.
A yau za ki ce ba za ki iya aure na ba?
Ƙwarai ma kuwa.
To sa, yanzu ya za a yi?
Ɗauko min kayana a mota.